بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقوى السلام عليكم. قال ابن جريج: قلت لعطاء، وقال: سمعت ابن عباس يقول: اعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة بالعشاء حتى رقد الناس واستيقظوا ورقدوا واستيقظوا، فقام عمر بن الخطاب فقال: الصلاة. قال عطاء: قال ابن عباس: فخرج النبي صلى الله عليه وسلم كأني أنظر إليه الآن يقطر رأسه ماء، واضعا يده على رأسه، فقال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم أن يصلوها هكذا. فاستثبت عطاء كيف وضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على رأسه كما أنبأه ابن عباس، فبدد لي عطاء بين أصابعه شيئا من تبديد، ثم وضع أطراف أصابعه على قرن الرأس، ثم ضمهما يمرها كذلك على الرأس حتى مست إبهامه طرف الأذن مما يلي الوجه على الصدغ وناحية اللحية، لا يقصر ولا يبطش إلا كذلك. وقال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم أن يصلوا هكذا. To wannan, idan ba a manta, muna cikin annawmu qabla al-isha'i liman ghuliba, wato yana bayani akan bacci kafin isha'i. Yake cewa Ibn Jurayj ya ce, na ce da Ata'u, ya ce ya ji Ibn Abbas yana cewa wata rana manzo Allah sallama wato ya yi wa mutane jagoranci da daddare, wato na sallar isha'i, ma'ana ya samu jinkiri akan zowa ya yi masu sallah, hatta raƙadan nasu, har sai da mutane suka yi bacci, wastaiqazu, suka farka, wa raqadu, suka yi bacci, wastaiqazu, suka farka. Faqama Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab ya tashi, faqala, sai ce: as-salata, yace sallah manzon Allah. Qala Ata'un, Ata'u yace, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yace, fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito, ka anni anzuru ilaihi al-ana, kai ka ce ina kallonsa, ya qaturu ra'suhu ma'an, ruwa yana ɗiga a kansa, wadi'an yadahu, ya sa hannunsa, ala ra'si, a kansa. Faƙala, sai ce: laula an ashqa ala ummati, ba dan kada in takura wa al'ummata ba, la amartum, da na umarci su, an yusalluha hakaza, su sallace ta haka. Fastathbattu Ata, sai na nemi bayani daga Ata, kaifa wada annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu, ya manzo Allah ya dora hannunsa, ala ra'si, a kansa, kama an ba'ahu Ibn Abbas, kama yadda Ibn Abbas ya gaya masa. Fabaddada li Ata'un baina asabi, sai Ibn Ata'u ya dan ware hannayensa kaɗan, baina min tabdidin, wato ya dan wawwara su haka. Sun mawda a taraf asabi, sai sa gefen yatsunsa, ala qarni ra'as, akan wato goshin kai. Sun madammahuma, sannan sai ya matse su, ya ruhuma, yana jawo su haka, Kazalika, haka na ala ra'si, a kansa, hatta masat ibhamuhu, har babban yatsansa ta taba tarafal uzni, gefen kunne, mimma yalil wajh, abin da yake bin, wato yake bin fuska, ala sirgi, absa kai kayinsa, wa nahiyatil lihyati, da kuma ɓangaren wato gemunsa. La yuqassiru, wato baya wato takaita, wala yubtishu, baya kuma danka, illa kazalika, sai haka. Wa qala, sai ce, laula an ashqa ala ummati la amartum an yusallu hakaza. To wannan hadisi an yi irin sa baya, amma abin da nake so mai la'akari da shi a nan gurin shine, wato wancan ya sha bamban da wannan. Wancan, idan ba a manta ba, na yi bayanin cewa sahabban maza Allah sun zauna ne, ya yi jinkiri wajen fitowa sallar isha'i, to har bacci yana ya ɗauke mu, shashenmu yana bangaza shashe, muna angaje, muna gyangyaɗi, har wani yana, wasu suna dukan wasu. To a wannan ne mana bayanin da ne mana lokacin cewa abin da su malamai faƙihai suke cewa, bacci yana daga cikin dalilan da suke warware alwala. Ne mana tuni da cewa ba kowane bacci ba ne. Idan ya zamanto bacci ne aka yi shi daga tsaye ko daga zaune, to idan ɗan kaɗan ne babu komai a kai. Idan ya yi nauyi, aka ce an so a sake alwala. To amma mu lura da kyau a nan abin da faƙihai suke cewa, idan har bacci ya zamanto an kwanta, in dai an kwanta ɗan kaɗan ne ko dogo ne, to alwala ta ɓaci. Abin da ya sa, saboda idan mutum ya kwanta, a nan ne ya fi kasada da samun fitar abin da zai warware masa alwala. Amma idan mutum yana zaune dangalgal, to ko da ya yi gyangyaɗi, wasu malamai suna ganin baccinsa bai ɓaci ba, saboda bacci ba shi ke ɓata alwala ba, a'a, dalili ne na abin na ɓacin alwala, na fitar abin da yake ɓata alwala. To wannan baccin gashi an yi shi yadda abin da zai warware alwala bai samu fitowa ba. Shine na taɓa tuna mana cewa Shehu Malam Mudi, Allah ya ji kansa, na ji a wajensa yake cewa ya ji wajen Shehu Malam Tijani yana bayanin cewa idan irin wannan baccin ne, ko da ya yi nauyi ba zai ɓata alwala ba. Ma'ana, idan mutum yana zaune dangalgal, bacci yana ɗaukarsa, to wannan baccin akwai malaman da suka ce bai ɓata alwala ba. Saboda me? Saboda babu kafar da abin da zai warware alwallan ya fito. Har Shehu Malam Tijani, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa, yake gaya wa Shehu Malam Mudi, yake cewa, wa mutawaddin jalisin innama wa in ra'a hulman fala malama. Mai alwala wanda yake zaune dangalgal, in bacci ya ɗauke shi, alwalarsa ba ta warware ba, ko da ya soma mafarki a cikin wato baccin nasa. Amma ba mafarki wancan na fitar wani abu ba, a'a, mafarki dai na gane-gane da kuma abubuwa dai. To abin da ke hujja a nan, maganar ba ta saba wa abin da faƙihai suka faɗa ba, amma abin da yake da wahala shine a yi la'akari da yanayin yadda abin yake, a kuma yi la'akari da cewa bacci fa baya cikin abin da yake warware alwala, a'a, dalili ne na abin da yake warware alwala. To saboda haka a wannan maganar, idan har mutum ya kishin gida ko ya kwanta, kowace irin kwanciya yi, in dai bacci ya ɗauke shi, ɗan ƙanƙane ne ko mai yawa ne, alwallarsa ta ɓaci ittifaƙan. Amma kuma ya kamata in bayyana mana cewa akwai malaman da suke ganin cewa a'a, in dai bacci ya ɗauki mutum, kawai ya sake alwala in dai ya yi nauyi. In bacci ya yi nauyi, to a je a sake alwala.
To kuma Allahu a'lam. To wannan shine abin da nake so mu yi la'akari da shi a wannan. Wannan ya sha bamban da wancan, saboda wannan sai da aka kwanta, kaga an kwanta shame-shame, har ma an yi baccin, an gaji, an tashi, an kuma yi jira, Annabi bai fito ba. An sake kwantawa shame-shame, an yi bacci, an tashi, Annabi bai zo ba. To kafin na uku ne sai dai Umar ya leƙa wajen Annabi, ya ce, "Annabi, ba a fa lokacin sallah fa, ba mu yi sallah ba fa." To kana manzan Allah ya fito, kansa akwai danshi. To shine yake wanda yake faɗar hadisin yake faɗar cewa ga inda ba manzan Allah yake shafar kan nasa. To ala ayyi halin, abin da za mu fahimta a nan gurin shine abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba dan kada in takura wa al'umma ta ba, yanzu ne aka fi son a yi ta. Abin da ya sa wato shi dare yana da wani sirri. Sirri na farko da ke cikin dare, lokaci ne na rabkana, kuma lokaci ne da yake da tsadar ibada. Lokaci ne na rabkana, lokaci ne da yake na tsadar ibada. Yanzu kaga shedan ya fi son mutum ya kwanta da daddare ya shame-shame ta bacci. Har ma manzan Allah ya ce idan mutum ya kwanta bacci, igiya uku shaidan yake ɗaure masa, ai ɗauke masa kansa da ita, igiya uku tamau, saboda mai baccin ka yi nauyi. Shi yasa manzo Allah ya ce to idan ka motsa, ambaci Allah, sai ɗaya fas sai ta ɓalle. Na biyu manzo Allah ya ce i ƙoƙari ka yi alwala, ɗaya sai fat sai ta ɓalle ita kuma. I ƙoƙari ka yi nafila raka'a biyu, ita ma ɗaya fat sai ta ɓalle. To sai mutum ya zama to free. Amma shi shaidan abin da yake so, idan sallah ta yi kusa, ko yaya kaɗan kishin gida, to ka ƙarshe masa aiki, ba za ka ankara ba sai ka ji wato habar kana tani an yi sallah, ko kuma hamma baiwa Allah tana neman ta fito. To wa'annan ababe, wato kamar yadda na faɗa, kaga yanzu a mu a ɗariƙar Tijaniya an fi son ka bari idan dare ya tsala ka gabatar da lazuminka na safe, ka yi taƙadimi, ya fi lada. Saboda mai? Saboda abin da na faɗa, ibada da daddare ta fi lada. Ka yi taƙadimin nasu ya fi lada fiye da in aka yi asuba ka yi shi. To ita ma isha'in a ce da za ka iya ka tura sai dare ya tsala ka tashi ka yi ta, to ta fi lada. To amma abin da musulunci yake gudu, yana gudun kada a yi jifar gafiyar baidu. Ka kwanta kana zaton za ka tashi, ba za ka ankar ba, sai ka ji ta zama ranko. Ta yi ba ƙaramin aikin shaidan ba ne. Akwai ran da aka yi tafiya, da aka yi tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbansa, to aka gaji, sai manzo Allah ya ce, "Kai, mu tsaya mu yi rurumi," ma'ana ƙarshen dare mu tsaya mu huta kafin safiya ta yi. Kai Bilalu ya ce, Annabi ya ce a tsaya a tsare mana dare. Ya ce, "To Annabi, an gama." Sahabbai kowa ya ta baccinsa. Can asuba da ta danno, ai sai shedan ya zo, sai rinka yi wa sai Bilal haka kawai, sai jikinsa yana wani layi, yana wani layi, bai ankara ba. Kawai da ya ne masa haka, yana daddaba su kamar yadda ake wa jariri. Kawai sai ji bacci mai nauyi ya ɗauke shi. To shi da aka sa tsaro kenan. To ina ta ga sahabbai, ina ta ga Annabi da ya ce tsare mana. Aka tsaya aka yi bacci, kai ba a tashi ba sai da zafin rana ta daki mutane. Zafin rana ya daki mutane, Annabi ya tashi.
Ya tada mutane, aka tashi aka yi firgigit. Annabi ya ce to mu matsa daga nan, shedan ya kafa sansaninsa a nan, akwai shedan nan mai ƙarfi. Aka yi gaba, sai ya ce to a tsaya. Aka samu ruwa, aka yi alwala, aka yi sallah. To a nan irin wannan abu, abin da ya sa Allah yakan samar da shi, saboda shi idan harka ta zama ta yau da kullum, to amma yi mata shirin ko ta kwana. Magana ta fito? In harka ta zama ta yau da kullum, to a yi mata shirin ko ta kwana, komai zai iya yiwuwa. Saboda haka musulunci bai faye tsanantawa ba akan abin da ya zamanto na yau da kullum ne, amma yana buƙatar kula. Ha to in ba haka ba, yaya za a ce annabi ya makara? Yaya za a ce sahabban annabi su makara? Har rana ce ta dake su fa. To ana yin irin wannan ne saboda a sunnanta mana, ana yin wannan ne saboda a sama mana mafita. Yawwa, alaisani ita ce mun gode. Domin idan ba wannan, wannan ta faru, ina mutum zai sa kansa? Kaga ba inda zai sa kansa. To amma in ya zamanto ga wannan, ga wannan, shikenan sai a yi. To a nan shi dare ana cewa mahutar bawa. Eh, amma mu sani Allah ya hore wa ɗan adam dare da rana. Babu wani abu da za a ce na dare ne amma da rana ba za a yi shi ba. Babu wani abin da za a ce na rana ne da rana ake amma da dare ba za a yi shi ba, musamman dai wannan zamanin babu shi. Wannan in yana nuna wani abu, yana nuna abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar cewa ya hore wa mutane dare da rana su rinka yi wa mutane hidima. To amma tun da dare ya fi zama lokaci na bacci, wa ja'alna naumakum subata, mun sanya dare ya zama lokacin hutunku. Wannan idan Allah yana magana, galiban yana magana da mafi yawan mutane ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce bayan Allah na kirki qalilun minal layli ma yahja'un, dare kaɗan suke bacci. Saboda me? Saboda ibada a cikinsa tafi lada. A tarihi na duniya, mutane masu himma, ƙarshen binciken da aka samu shine mutanen da suke haƙura da baccin awa 4 a cikin awa 24. Su ne ƙarshen abin da aka samu a tarihi, masu haƙura da baccin awa 4 a cikin awa 24. To amma Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, shi baccin awa 2 yake yi a cikin awa 24. Awa 2 yake bacci. Kuma ba a san da wannan ba sai lokacin da likitansa RY ya yi masa allura wacce in aka yi wa mutum sai ya yi awa 7 yana bacci. A asibiti a Ingila, tare da cewa ga tsufa ga jikin duk ya gaji. Dan likitan ya yi mamaki, ya ce wannan wani irin mutum ne? Ya ce jikin gaba ɗaya ya gaji, zuciya ce kawai, ita kuma zuciyar lafiya lau take. Haka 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 likitan ya auna, jikin ya gaji amma zuciyar lafiya lau. Ya ce wannan wani irin mutum ne? Shehu ya ce me ya ce? Hassan me ya ce? Ya ce Shehu ya ce jikinku ya gaji da aiki amma zuciyar lafiya lau. Sai Imam Hassan yake cewa sai da tuna Shehu Ibrahim da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
Sai na tuna wa Shehu da wannan. Ya ce, Hassan, gaya mashi ka ce tun ina ɗan shekara 30 na haƙura da baccin awa 2 a cikin awa 24, saboda abin da nake son in yi a duniya na aikin alkhairi awa 24 ba za ta ishe ni ba, amma na haƙura da baccin awa 2. Shehu Ibrahim yana bacci daga ƙarfe 2 ne zuwa 4. Idan wani abu ya faru tsakanin bai yi bacci ba, ba wannan baccin, babu shi, saboda shi baya baccin rana. Ya tsara wa kansa abin da yake so ya yi, to bacci ba zai yiwu a hada da bacci ba. Wannan idan ka ji ana cewa wannan ka'ida ta likitoci, jariri ya bacci na awa 10, mutumin da yake babba ya bacci na awa 7 zuwa 8, wannan ga ordinary ɗin mutum ne. Amma mutumin da yake da wani abu a gabansa yake son ya cin masa, dole sai ya rage. Wannan ko maganar lafiya, wannan sai dai a haƙura, sai dai a haƙura. In dai za a taɓa bacci, to za a haɗu da rashin lafiya. Idan za a ƙi cin abinci, za a haɗu da rashin lafiya. Idan za a rage shan ruwa, za a haɗu da rashin lafiya. To wannan haka yake. Amma wannan manufar ta Shehu Ibrahim ita ke sa a haƙura da abin da ake son a haƙura da shi don a cin mata. Domin abin da su Larabawa suke cewa, wa idza kanatin nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsad. Idan zuciya ta zama babba, tana da abin da take so za ta yi, to jiki ya shiga uku, ya bani, ya lalace, kwakwa zai ci. Amma idan mutum bayi da burin komai a duniya, shi kenan, sai kwance ta baccinsa kenan. To wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to wannan shine lokacinta. Amma kada mu manta, a lokacin na yi mana tuni da cewa sulusin dare na farko, wanda yake kawo misalin ƙarfe 10, kawo misalin ƙarfe 10, jinkirin yana kaiwa kawo misalin ƙarfe 10. Idan mutum ya san cewa ba za a yi biyu babu ba, yawwa, ba za a yi biyu babu ba, ba za a yi jifar gafiyar baidu ba. Abin da ya sa shari'a take ganin a yi sallar isha'i lokacin sallar isha'i in shafaƙi ya faku, wannan shi ya fi daidai da sauƙi, an yi an huta, shi kenan. Amma aka ce a tura ɗin nan, to ba fa kowa ba ne zai iya kuma tashi. To wannan shine musulunci yana da irin wannan tsarin. Babu waqtil isha'i ila nisfil laili. Wannan babu zai bayanin sallar isha'i a iya zuwa da ita har zuwa 12n dare. To ai yanzu kaga idan kaga wa'annan abin da suka faɗa na wannan hadisin da na gama yi mana bayani a kansa, ai da wahala ya zamanto bai kai 12n daren ba. Ha to ina ya sunansa, ya za a yi a ce an kwanta kuma an gaji an tashi, an gaji da zama an kwanta, an gaji da kwanciya an tashi, an kwanta. To ai kaga wannan dole ka ebi wajen 12n dare. Shi ban sani ba ko ya kamata in mana wannan tunin. Wato shi jiki Allah ya yi masa wata magana, ya ce wa qul i'malu, ya ce ku yi aiki. To wannan maganar da Allah ya ce ku yi aiki, to ba wai kunnen ɗan adam ne kawai ya ji ta ba, a'a, dukkan jikinsa ya ji ta, dukkan jikin ɗan adam ya ji wannan maganar. Saboda haka ɗan adam, bambanci tsakanin mai rai da matacce aiki.
In dai kana da rai, dole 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 ka kai aiki. Bambanci tsakanin mutumin kirki da na banza aikin kirki. Mutumin kirki ba zai taɓa aikin banza ba, mutumin banza kuma shi ma ba zai taɓa aikin kirki ba. To a nan wato in ka tafi ka tafi sai ka ce to kenan ɗan adam gaba ɗayan rayuwarsa aiki ne, gaba ɗayan rayuwarsa aiki ne. Hutu sai ka ce canjin aiki shine hutu. Hutu shine canjin aiki. To yanzu misali, ɗauko man abin da kake ganin kamar shine hutu. Akwai sama da bacci? Eh, babu sama da hutu, babu sama da bacci. To idan ka kwanta, me zai so mata da ka? Ai inda ka kwantan za ka ji jikinka na ciwo, dole ka juya. In ma ka juyan kai, dole ka tashi. Menene wannan yake nunawa? Yana nuna ka gama wani aiki, za ka tashi ka kama wani aiki. Saboda haka menene hutu a wajen ɗan adam? Canjin aiki. Amma hutu babu shi. Shi yasa Shehu Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya gaya mani, Shehu Tijanin Yes shi ma ya gaya mani, kowanensu ya ce Shehu Ibrahim ya gaya masa cewa ashtibar rahata an qamusi hayatikuma. Shehu Tijani, Shehu Abdullahi, ina gaya muku, ku soke, ku bi constitution ɗin rayuwarku, duk inda hutu yake ku soke, ku soke, babu hutu a duniya. Shehu Abdullahi ya gaya min wannan, Shehu Tijani Yes ya gaya min wannan. Saboda haka su maganar hutu za ka ga cewa sun gaji, sun gaji, amma da wata hidima ta zo, wallahi sai ga sun miƙe. Saboda abin da Shehu Ibrahim ya gaya musu, ya ce idan aiki ya zo kuka ce za ku huta, damuwar da za ku samu ta wannan hutun da za ku yi sai ya fiye maku gara ku je ku yi aikin. Sai kun samu damuwa fiye da a ce ina ma dai kun je kun yi aikin. Saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa qul i'malu, to duk jikin dan adam ne ya ji wannan abu. To saboda haka za a ga cewa bacci shi kansa yana da nasa iyaka na abin da za a yi, zama ma yana da nasa iyaka. To shi yasa a rayuwar ɗan adam babu hutu. Wa qala Abu Barzata kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yastahibbu ta'khiraha. An karɓo daga Abu Barza ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance yana ya fi son ta'khiraha, jinkirta ta. Idan misalin isha'i mutane sun zo, to manzo Allah sai a yi ta. Idan mutane suka dan makara, to sai a dan jinkirta ta. Amma shi dai abin da ya fi so a ce a jinkirta ta. Saboda me? Saboda ya danganta da zuwan mutane, ko kuma ta fi lada idan ta ɗan yi nisa. حدثنا عبد الرحيم المحاربي قال حدثنا زائدة عن حميد الطويل عن أنس قال أخر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء إلى نصف الليل ثم صلى، ثم قال قد صلى الناس وناموا، أما إنكم في صلاة ما انتظرتموها. وزاد ابن أبي مريم أخبرنا يحيى بن أيوب حدثني حميد سمع عنها كأني أنظر إلى وبيس خاتمه ليو منين ليل منين ها؟ ليلة إذن بنزو دنا وبني. حدثنا عبد الرحيم، عبد الرحيم يا زن تدمو المحاربي كان حدثنا زائدة، زائدة يا زنتدمو، عن حميد الطويل، يا كربو دغ حميد الطويل، عن أنس، يا كربو دغ سيدي أنس، قال يتي أخر النبي صلى الله عليه وسلم. Kaga wato wani abu ne na daga hikima ta musulunci cewa idan ka zo jiran sallar isha'i aka tafi har ƙarfe 10, to a wajen Allah kai sallar isha'i kake yi. Idan aka tafi har 12n dare kana jiran a zo a yi sallar isha'i, a wajen Allah sallar isha'i kake yi. Ta aiko kaga wannan wani ƙari na luɗufi ne da rahama. Kuma akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a duniya al'ummatai gaba ɗaya ba waɗanda suke jiran isha'i in ba ku ba. Ku ne kuke zama dan jiran yin isha'i. Ma'ana wannan kamar wata hususiya ce ta al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ala ayi halin, wato shi sha'anin ibada da daddare ne yana da lada ƙwarai saboda wahalarsa, wahalarsa kuwa saboda lokaci ne na hutawar mutane, na bacci. To shi ne. To kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da duk aka yi masa, to yadda aka yi masa, to a haka zai biya abin. Yanzu kaga misalin wajen sha'anin ciyarwa, manzo Allah yake cewa akwai dirhamin da ya wuce dirhami 1000. Ma'ana kana da, ban san abin da zan ce, ficika zan ce ko kwandalaka, kana da kwandalaka ɗaya, kana da kwandalaka biyar misali mu ɗauka, sai mai bara mai neman taimako sai ka ɗauki ɗaya ka bashi. Ai kaga an dai yi ƙoƙari, ko kuma ƙila biyu ce ko uku ce, sai ka daure ka ɗauki ɗaya ka bayar. To irin wannan ce manzo Allah yake cewa da yawa kwandala ɗaya take wuce kwandala 1000. Fintin kau ba guru ba laya, sai dai ƙarfin hali da kuma zaɓen wani a kanka. Ma'ana a maganar ta fito ko? Yawwa. Saboda shi da yawa wanda yake shi ya ba da naira 1000, kai wani ma ya ba da miliyan 1 a wajensa, to ba komai ba ne. To amma shi wannan mai yar kwandalar guda biyar da ya ɗauki ɗaya ya bayar, ko uku ce ya ɗau ɗaya ya bayar, to kaga ai yayi ƙarfin hali. To wannan ƙarfin halin da yayi shi ne Allah ya duba, shi kuma yake saka masa. To sai me? A ya ce qad sallan nasu, innakum fi salatin man tazartumus salata. Ba akan wannan bace kawai, a'a, dukkan sallah in dai ka zo kana jiran liman, to kana cikin sallah har liman ya zo a yi sallah. Kaga wannan yana daga cikin fadala da lada ta ɗariƙa ta Tijjaniya wajen zikirin juma'a. A zo kafin rana ta faɗi a zauna ana zikirin juma'a har rana ta faɗi. Kaga wannan ana zaman ne amma kuma ana sallan magariba. Allah yana rubuta wa mutane ladar sallan magariba. Saboda wannan ƙa'ida ce, muddin kana zama kana jiran sallah, to Allah zai baka ladar mai yin sallah har kai sallar. Kuma idan kai sallar, muddin baka tashi ba, muddin baka yi magana ba, muddin baka yi kari ba, to a wajen a mai sallah kake a wajen Allah. Inda kai sallah ka zauna ko awa nawa kai a gurin, muddin baka yi wa'annan ba, to a wajen Allah sallah kake. Wannan idan yana nuna wani abu, yana nuna cewa Allah yana son a zauna da shi. Allah yana son a zauna da shi. Kuma Allah baya son waɗanda ba sa son zama da shi. Kamar ya waɗanda ba sa son zama da shi? Waɗanda da an yi assalamu alaikum kawai sai su kama su juya. Wannan hali ne da Allah baya son shi. Shari'a ta yi ƙoƙari ta kautar da mutane ga wannan, ta.
Ta me? Ta ɓangaren shigo da abubuwan da ba a san da an yi ka tashi. Domin abin da yake nunawa, kai ne ka samu appointment da gwamna, shikenan kawai kuna gama gaisawa, ka gama gaisawa da shi kawai sai ka tashi ka tafiyarka. Anya ko kayi da gwamnan ne? Kayi da shugaban ƙasan ne? Ai akalla ko ba ka da buƙata kai ka shigar da buƙatar 'yan local government ɗinku ko 'yan jihar ku, tun da ka zo kat. To misalin mutumin da ya yi sallah ke ne ce assalamu alaikum ya tashi ya juya. Ka samu appointment da shugaban ƙasa, kun gaisa, muna lafiya lafiya latuma da to a huta lafiya ranka dai, ka tashi ka juya, akwai cin fuska. To haka nan idan mutum aka yi sallah ana assalamu alaikum ka tashi ka juya, ba kai daidai ba, ba a yi wa Allah daidai ba, kamar cin fuska ne aka yi wa Allah. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Idan aka gama sallah so ake kai zaman dirshan, kuma kai ta nuna wa Allah buƙata akan abin da yake da shi, kai kake da buƙatar shi. Allah yana jin daɗin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son masu naci a cikin addu'a. Naci. Manzo Allah akwai ya ce akwai waɗanda suke idan suna roƙon Allah saboda nacinsu sai mala'iku su gaya wa Allah, Ubangiji wani fa har yanzu yana nan fa yana kan buƙatar nan tasa. Sai Ubangiji ya ce ai na sani, ku ƙyale, so nake in ji yana roƙona, so nake in ji yana roƙona. Kakan aka bashi bukatarsa daina zai. To shi kuma Allah ba haka yake so ba. Yana sana kana roƙon nasa sai ya ƙi baka saboda yana jin daɗin roƙonsa da kake. Sai so nake ku bar shi, ina so nake in ji ƙasƙantar da kansa a wajenmu. Ha? Ta isa, ta isa. Ai kaga abin da Shehu Ibrahim yake cewa wajen wannan ayar, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Yake cewa Allah a nan yana nuna wa duniya cewa shi ba kamar sarakunan duniya ba ne. Sarakunan duniya suna kasa talakawansu kaso uku ne. Wani kaso su bashi don wahala ta jika, su za su yi gini, su za su yi shara, su za su yi girki, su za su yi wanki, su za su yi guga, su za su yi, su za su yi, su duk wani abu dai na wahala su za su yi. Na biyu, a aje su saboda dukiya, nemo ta, tara ta, tsara yadda za a batar da ita. Na uku kuma su ne waɗanda za su yi dressing, su zo in sarki ya yi dressing ya shirya, su ma sun shirya, sai a zo a zauna a fada. In so a sarki so ake so yake a yi dariya, to ran nan kowa dariya zai ko ba ya so. Idan kuma sarki ya fito ba a bai son dariya, to ko me ya same ka na ban dariya sai dai ka gintsi, saboda sarki abin da yake so fadanci ake a nan gurin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wancan kason mabukata suke da shi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga su ne yan fadar Allah, masu zama da Allah, masu yi wa Allah fadanci. Ma uridu minhum min rizqin, Baya buƙatar wanda za su je su nemo kuɗi, su tara kuɗi, su tsara yadda za a kashe su. Wa ma uridu an yut'imun, baya buƙatar kaso na biyu waɗanda za su dinga wanki, guga, shara, waye waye waye, da aikin wahala. Yace ba na buƙatar wannan. Su waye nake buƙata? Waɗanda kawai za su yi dressing zo su zauna a wajena, in banda girmama ni da darata ni ba abin da ke gabansu. To kaga yayi daidai da me? Yayi daidai da cewa a zo a zauna jiran sallah tafi, saboda me? Haka Allah ke so. Kaga saboda haka aka shar'anta mana in aka yi sallama, aka yi sallama daga sallah, a karanta ayatul kursi, subhanallahi subhanallahi walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Kaga wannan. Sannan kuma addu'o'i na dubru salawat ga sunan waɗanda suke aƙalla dai in za ka yi su ba za su gaza minti 5 ba ko minti 10. Saboda haka gaskiya al'adar da wasu mutane suke yi da an yi sallah su tashi su juya, wannan al'ada ce mara kyau, al'ada ce ta munafukai, al'ada ce ta waɗanda suke ɓata wa Allah. Saboda me? Saboda suna nuna kamar su fa ba su da wata buƙata wajen Allah. Ba ya ce a zo a gaishe shi ba, to an gaishe shi ba, bai wuce wannan ba. Kai sallama ka tashi ka juya, bai gaza ba. Kawai ka samu appointment da shugaban kasa, muna lafiya lafiya lato madalla, na baka lafiya. Ai bai kyau ba. In ma baka da buƙata, ai yan local government ɗinku suna da buƙata, yan jihar ku suna da buƙata. To shine sai wanne? Babu fadlu salatul fajr. An gama wannan ko? A'a, ba a gama shi ba. Faqad sallan nasu, mutane sun yi sallah, wa namu, sun yi bacci. Amma innakum ku fi salatin, kuna cikin sallah, man tazartumuha, muddin kuna jiranta. Wa zada ibn abi maryam, ibn abi maryam ya kara, akhbarana Yahya ibn Ayyub حدثني حميد سمع أنها كأني أنظر إلى وبيس خاتمه ليلة إذن, kamar ina ganin walƙiyar zobansa a wannan daren. Babu fadli salatil fajri. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل حدثنا قيس قال لي جرير بن عبد الله: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ نظرنا إلى القمر ليلة البدر، فقال: أما إنكم سترون ربكم كما ترون هذا، لا تضامون أو لا تضاهون في رؤيته، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. ثم قال: فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. من أين يقبل؟ يا قاري. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدمو، قال حدثنا يحيى، يحيى زنتدمو، عن إسماعيل، يا كبو إسماعيل، حدثنا قيس، قيس يا زنتدمو، قال لي جرير، جرير يتي دان عبد الله، كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم، mun kasance a wajen manzo Allah ya da aminci tabbata gare shi. Idza nazara ila al-qamari, idan ya dubi wata, lailatul badri, daren da yake 15 ko kuma daren 14 ko lokacin da ya fi haske. Faƙada sai ya ce, amma innakum, ya ce, amma innakum, ya ce, ku ɗinnan, satarauna rabbakum, za ku ga Ubangijinku, kama tarauna hadha, kamar yadda kuke ganin watan nan, sai nuna wata. La tudammuna aw tudahuna fi ru'yati, wani ba zai kare wani ba. A yanzu idan aka tsaya ana kallon rana ko wata, akwai wani zankalmin mutumin da zai kare wa wada? Eh, ai kowa ganin su zai daidai wa daida. Yawwa, to babu wani zankalmin da zai kare wada ga barin ganin rana ko wata. To haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala, manzon Allah ya ce Kowa zai gan shi, kowa zai gan shi. Fa in istata'tum, ya ce to idan za ku iya, Allah tughlabu, kada a rinjaye ku, ala salatin abisa sallah, qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana. Ma'ana duk yadda za ka yi kada ka bari rana ta fito ba kai sallar asuba ba. To in za ka iya haka, to ka yi ƙoƙari ka yi haka. Kaga wannan manzo Allah yana nuna cewa idan har mutum yana sakaci yana yawan haka, to zai samu matsala lokacin da ya wannan lokacin da ya faɗa ya zo. Amma duk abin da za a yi kada ka bari rana ta rinka fitowa ba kai sallar asuba ba. Wa qabla ghurubiha, da kuma kada la'asar ta yi, kada ka ce la'asar sai rana ta faɗi. Duk abin da kake ka yi la'asar kafin rana ta faɗi. Faf'alu, to in dai za a iya ai haka. Abin da ya sa, kamar yadda na faɗa ɗazu, wato idan harka ta zama ta yau da kullum ce, to tana da buƙatar a yi mata ko ta kwana. A'a, to ai idan ba mu manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya ce, wa idza ma'anantum fa aqimus salah. Idan kuka samu natsuwa to a tsaye da sallah. To idan ba a samu natsuwa ba fa, kaga babu zance a tsaye da sallah. Maganar ta fito? Misali kai dan fansho ne, ana wajen kiciniyar karɓan kuɗin fansho, ana kiciniyar karɓar kuɗin fansho, ga kuma sallah ta zo. Eh, to ai kaga dai zancen natsuwa a wajenka sai dai da baka, in dai ba an ce sa hannu karɓi kuɗinka ba. Amma idan ka sa hannu karɓi kuɗin ka sa aljihu, to a nan ka samu natsuwa. Nan za ka je kai alwala kai sallah, kuma kasafi ka kai kasafi na daidai. Maganar ta fito? Haka nan misalin ka zo banki, ana da matsala ta banki. To banki ɗin nan kaga akwai matsala, me zai faru, me zai faru, za a tashi ne, a'a za a ce cek ɗinka yana da matsala, menene menene, to baka dai da natsuwa, sai ka tsaya. Ko kuma sha'anin shari'a, ko kuma dai abubuwa dai ga sunan a rayuwa da yawa. Wannan duka idan yana nuna wani abu, yana nuna musulunci in dai harka ta yau da kullun ce, to fa yana shirya mata ko ta kwana. Dan ba a shirya mata ba, ita za ta shirya wa kanta, ita za ta shirya kanta. Ba na ba mu wani bayani da malamai suke bayarwa ba. Annabi hadisi ne ingantacce, idan abincin dare ya zo, sallar isha'i ta zo, a bar isha'i a ci abincin dare ya fi zaman lafiya. Kamar yadda ba birgewa ba ne rana ta faɗi kana azumi ka ce sai ka yi sallah, ba birgewa kai ba, ba birgewa kai ba. Da rana ta faɗi ka tsaya ka buɗe baki. Kuma a nan mu lura da wani abu, mutane suna takura wa kansu saboda rashin fahimtar maƙasidu na shari'a. Malamai abin da suke cewa baƙihai, sallah ta magariba ta fi dukkan lokaci ƙaranci. To a nan nake so mu tantauna ƙarancin nan na sallan magariba. Ka san dai dukkan ƙaranci ba za a yi ta ba alwala ba. Sun faɗa sun ce sallar magariba ƙarancinta da ake faɗa na lokaci shine kamar haka. Misalin a ce sallah rana tana faɗuwa da ƙarfe 6, to da ƙarfe 6 nan ka ɗauki buta ka tafi ban ɗaki ka biya buƙatarka, kai ba mai nawa ba, ba mai sauri ba, kai tsarki ka zo kai alwala.
Ka tada iqama, kai raka'a uku, ka ce assalamu alaikum. To abin da wannan tsakanin ya ɗauka shine lokacin magariba. To kai ka san wannan tsakanin ba zai gaza wa minti 15 ba, ba zai gaza ba. Tsarki ka bashi minti 5, alwala ka bata minti 5, sallah ka bata minti 5, zai gaza haka? To ka ƙara da wani abu, lalle mu faɗaka ga wannan, ka ƙara da wani abu wanda ya isa ya ƙara ya ƙara tafi, saboda mai haka Allah ke so. Kaga saboda haka aka shar'anta mana in aka yi sallama daga sallah a karanta ayatul kursi, subhanallahi subhanallahi walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Kaga wannan. Sannan kuma addu'o'i na dubru salawat ga sunan waɗanda suke aƙalla dai in za ka yi su ba za su gaza minti 5 ba ko minti 10. Saboda haka gaskiya al'adar da wasu mutane suke yi da an yi sallah su tashi su juya, wannan al'ada ce mara kyau, al'ada ce ta munafukai, al'ada ce ta waɗanda suke ɓata wa Allah. Saboda me? Saboda suna nuna kamar su fa ba su da wata buƙata wajen Allah. Ba ya ce a zo a gaishe shi ba, to an gaishe shi, ba bai wuce wannan ba. Kai sallama ka tashi ka juya, bai gaza ba. Kawai ka samu appointment da shugaban kasa, muna lafiya lafiya lafiya, madalla, na baka lafiya. Ai bai kyau ba. In ma baka da buƙata, ai yan local government ɗinku suna da buƙata, yan jihar ku suna da buƙata. To shine sai wanne babu fadlu salatul fajr. An gama wannan ko? A'a, ba a gama shi ba. Faqad sallan nasu, mutane sun yi sallah wa namu, sun yi bacci. Amma innakum ku fi salatin, kuna cikin sallah, man tazartumuha, muddin kuna jiranta. Wa zada ibn abi maryam, ibn abi maryam ya kara, akhbarana Yahya ibn Ayyub حدثني حميد سمع أنها كأني أنظر إلى وبيس خاتمه ليلة إذن, kamar ina ganin walƙiyar zobansa a wannan daren. Babu fadli salatil fajri. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل حدثنا قيس قال لي جرير بن عبد الله كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ نظرنا إلى القمر ليلة البدر فقال أما إنكم سترون ربكم كما ترون هذا لا تضامون أو لا تضاهون في رؤيته، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. ثم قال فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. من أين يقبل؟ يا قاري. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدمو قال حدثنا يحيى، يحيى زنتدمو عن إسماعيل، يا كبر إسماعيل. حدثنا قيس، قيس يا زنتدمو قال لي جرير، جرير يتي دان عبد الله كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم من كسن أو جمع الله تدا أمس تبت غريشي إذا نظر إلى القمر إذن يدو بوتا ليلة البدر daren da yake 15 ko kuma daren 14 ko lokacin da ya fi haske. Faƙada sai ya ce amma innakum ya ce, amma innakum ya ce ku ɗinnan satarauna rabbakum, za ku ga Ubangijinku, kama tarauna hadha, kamar yadda kuke ganin watan nan, sai nuna wata. La tudammuna aw tudahuna fi ru'yati, wani ba zai kare wani ba. Ha yanzu idan aka tsaya ana kallon rana ko wata, akwai wani zankalmin mutumin da zai kare wa wada? Eh, ai kowa ganin su zai daidai wa daida. Yawwa, To babu wani zankalmin da zai kare wada ga barin ganin rana ko wata. To haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala, manzon Allah ya ce kowa zai gan shi, kowa zai gan shi. Fa in istata'tum, ya ce to idan za ku iya, Allah tughlabu, kada a rinjaye ku, ala salatin, abisa sallah, qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana. Ma'ana duk yadda za ka yi, kada ka bari rana ta fito ba kai sallar asuba ba. To in za ka iya haka, to ka yi ƙoƙari ka yi haka. Kaga wannan manzo Allah yana nuna cewa idan har mutum yana sakaci, yana yawan haka, to zai samu matsala lokacin da ya wannan lokacin da ya faɗa ya zo. Amma duk abin da za a yi, kada ka bari rana ta rinka fitowa ba kai sallar asuba ba. Wa qabla ghurubiha, da kuma kada la'asar ta yi, kada ka ce la'asar sai rana ta faɗi. Duk abin da kake, ka yi la'asar kafin rana ta faɗi. Faf'alu, to in dai za a iya ai haka. Abin da ya sa, kamar yadda na faɗa ɗazu, wato idan harka ta zama ta yau da kullum ce, to tana da buƙatar a yi mata ko ta kwana. A'a, to ai idan ba mu manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya ce, wa idza ma'anantum fa aqimus salah. Idan kuka samu natsuwa, to a tsaye da sallah. To idan ba a samu natsuwa ba fa, kaga babu zance a tsaye da sallah. Maganar ta fito? Misali, kai dan fansho ne, ana wajen kiciniyar karɓan kuɗin fansho, ana kiciniyar karɓar kuɗin fansho, ga kuma sallah ta zo. Eh, to ai kaga dai zancen natsuwa a wajenka sai dai da baka, in dai ba an ce sa hannu karɓi kuɗinka ba. Amma idan ka sa hannu karɓi kuɗin ka sa aljihu, to a nan ka samu natsuwa. Nan za ka je kai alwala, kai sallah, kuma kasafi ka kai kasafi na daidai. Maganar ta fito? Haka nan misalin ka zo banki, ana da matsala ta banki. To banki ɗin nan kaga akwai matsala, me zai faru, me zai faru? Za a tashi ne? A'a, za a ce cek ɗinka yana da matsala, menene menene? To baka dai da natsuwa, sai ka tsaya. Ko kuma sha'anin shari'a, ko kuma dai abubuwa dai ga sunan a rayuwa da yawa. Wannan duka idan yana nuna wani abu, yana nuna musulunci in dai harka ta yau da kullun ce, to fa yana shirya mata ko ta kwana. Dan ba a shirya mata ba, ita za ta shirya wa kanta, ita za ta shirya kanta. Ba na ba mu wani bayani da malamai suke bayarwa ba. Annabi hadisi ne ingantacce, idan abincin dare ya zo, sallar isha'i ta zo, a bar isha'i a ci abincin dare, ya fi zaman lafiya. Kamar yadda ba birgewa ba ne rana ta faɗi kana azumi ka ce sai ka yi sallah, ba birgewa kai ba, ba birgewa kai ba. Da rana ta faɗi ka tsaya ka buɗe baki. Kuma a nan mu lura da wani abu, mutane suna takura wa kansu saboda rashin fahimtar maƙasidu na shari'a. Malamai abin da suke cewa baƙihai, sallah ta magariba ta fi dukkan lokaci ƙaranci. To a nan nake so mu tantauna ƙarancin nan na sallan magariba. Ka san dai dukkan ƙaranci ba za a yi ta ba alwala ba. Sun faɗa sun ce sallar magariba ƙarancinta da ake faɗa na lokaci shine kamar haka. Misalin a ce sallah rana tana faɗuwa da ƙarfe 6, to da ƙarfe 6 nan ka ɗauki buta ka tafi ban ɗaki ka biya buƙatarka, kai ba mai nawa ba, Ba mai sauri ba. Kai tsarki, ka zo kai alwala, ka tada iƙama, kai raka'a uku, ka ce assalamu alaikum. To abin da wannan tsakanin ya ɗauka shine lokacin magariba. To kai ka san wannan tsakanin ba zai gaza wa minti 15 ba, ba zai gaza ba. Tsarki ka bashi minti 5, alwala ka bata minti 5, sallah ka bata minti 5, zai gaza haka? To ka ƙara da wani abu. Lalle mu faɗaka ga wannan. Ka ƙara da wani abu wanda ya isa ya ƙara ya ƙara. Na tausaya wa mutane abu ne na wato nuna addinin musulunci addini ne da ya dace da kowa. A Alhaji Umar, wannan baiwar Allah ba, na ce wannan baiwar Allah ba yadda za a yi da ita. Kai ɗan gidan lima, wannan baiwar Allah ba yadda za a yi da ita tana. To saboda haka kaga musulunci addini ne wanda yake ya dace da kowa. Idan misali akwai abin da ake son a yi lura da shi wajen cin abincin, babu abin da aka hana ka ka ci wajen sahur, amma dai ka kiyaye cewa magana ce ta za a fuskanci wato hana cin abincin. To kaga a nan idan ka je ka ɗebi abin da zai buƙaci ruwa da yawa, to ka san kai ma ka jawo wa kanka rigima. Bai kamata ka buƙaci abin da bai kamata ka nemi abin da zai, bai kamata ka nemi abin da zai buƙaci ruwa da yawa ba, saboda me? Za ka fuskanci lokaci na rashin cin abinci, za ka fuskanci lokaci na rashin sha. To kaga duk abin da za ka ci ya kamata ka kula da cewa za ka fuskanci lokaci na rashin ci da rashin sha. Kada ka ci mai abin da zai buƙaci ruwa da yawa. Kuma wato shi sahur, manzo Allah ya bayani akan sai ya ce Allah ya sa masa albarka. Ba ƙoƙari ba ne ka ƙi yin sahur ɗin, saboda manzo Allah ya ce Allah ya sa wa sahur albarka, ko kaɗan ka ci, in ka ci abin da ka ci Allah zai sa masa albarka. Ma'ana ana son ka yi sahur ne saboda abin da zai taimaka maka yanke zango na rana. Shehu Ibrahim ya ce azumi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda yake da rai da lafiya watan Ramadana ya zo ya azumce shi. Kaga kamar wata ɗaya ake azumi ko? Shehu Ibrahim ya ce kwana 15 ake azumi. To ba awa 24 ba ne? To awa 24 raba man ita biyu, rabi kana cin abincinka, rabi shine azumi. Kwana nawa kai kenan a cikin watan? Kwana 15 kai. To duk wannan yana daga cikin rahama ta Ubangiji. To ala ayi halin, sahur dai yana da matuƙar amfani, kamar yana da alaƙa da karatun baya da na faɗa cewa wato ita ibada ta dare tana da lada da yawa. To kuma addu'a ta lokacin ita ma tana da lada da yawa. Amma Shehu Ibrahim ya ce shi Ramadana daransa da ranarsa duk lokutai ne na ijaba, ba kamar sauran watanni ba ne. A daransa da ranarsa duk lokaci ne na ijaba, illa dai kawai shi mai fadala mai daraja, ko da an ƙara wa marar daraja daraja, to shi ma tasa daraja gaba za ta yi, ba ba za ta yi ba. Yawwa, marar daraja ma an ƙara mai daraja, balantana mai daraja. To shi ne. To sai wanne?
Wane ne malale? Menene kana baina faraghiha min suhurihima wa dukhulihima fi salati? Qala qadru ma yaqra'u ar-rajulu 50 ayatan. To wannan qadru ma yaqra'u ar-rajulu shine ko 50 ayatan, أو قدر ما 50 أو 60 ayatan shine na farko. To wannan da jarrabawa su makaranta sun yadda cewa a aya 50 makaranci zai iya karanta maka ita cikin minti 15 zuwa 20. To wannan shine gwargwadon abin da ake so a rage kafin kai sahur. To amma tambayar da take jefa kanta, idan da mutum zai tashi ƙarfe 1 ko 2 ya yi sahur ko 3, me halin sahur ɗinsa? To a gaskiya wannan ya ci abinci amma ba sahur ya yi ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya bai wa sahur lokaci, kuma musulunci yana da manufa wajen cewa a yi sahur. Na farko, yana ƙarfafar mai sahur wajen ya iya yin sallar asuba da jama'a. Na biyu, yana ƙarfafa mai sahur ya iya tashi irin wannan lokacin da yake da tsada. Na uku, yana ƙarfafa mai sahur ya iya tashi ya aikata wannan ibada wacce aka ce aikata ta a lokacin. To amma idan misali mutum ya tashi ƙarfe 1 ko 2 ko 3 ya ci abincinsa, to a gaskiya ya dai ci abinci kuma ya taimaka wa gobensa, amma babu lada. Saboda ita lada tana samuwa ne idan aka yi abin da aka ce a yi, sadda aka ce a yi, yadda aka ce a yi. Wannan ita ce ƙa'ida ta bauta. Ƙa'ida ta bauta shine wanda ya isa a bauta masa shine zai ce lokaci kaza za a yi man kaza, ga yadda za a yi man, ga ladar da za a bani, idan ba a yi ba ga azabar da zan yi. To alhamdulillahi shi sahur ba wajibi ba ne, amma dai wato ɗan adam yadda yake gajiyayye to yana da matuƙar buƙatar ya yi sahur. To sai na gaba ko? حدثنا حسن بن صباح سمع روحاء حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك أن نبي الله صلى الله عليه وسلم وزيد بن ثابت تسحرا، فلما فرغا من سحورهما قام النبي صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة فصليا. قلنا لأنس كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة؟ قال قدر ما يقرأ الرجل 50 آية. حدثنا حسن بن الصباح، حسن بن الصباح يا زنتدمو، سمع روحاء يا روحاء. حدثنا سعيد يشي سعيد يا زنتدمو، عن قتادة يا كربو قتادة، عن أنس بن مالك يا كربو أنس بن مالك، أن نبي الله يتشوى من الله سيرا أمس تبت قريش وزيد بن ثابت زيد بن ثابت تسحرا، سوسو بيو سن سحور، ma'ana guri ɗaya, saboda shi sahur wani abu ne wanda yake kamawa. Za a iya yin sahur tare da iyalai, mutum zai iya sahur shi kaɗai, zai iya sahur tare da baƙinsa, da dai yadda ta kama. Falamma faraga, yayin da suka gama min suhurihima daga abincin sahur din, qama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tashi ila salat, zuwa sallah, fa sallaya, su biyu sai suka yi sallah. Qulna li Anas, sai muka ce da Anas, kam kana baina faraghihima min suhurihima wa dukhulihima fi salah, daga gama sahur din zuwa yin sallar, kamar ya zaka kiyasta mana shi tsawonsa? Saboda me? Saboda ita ibada wato kowace iri ce, ana gane yadda za a gudanar da ita ne daga wato wanda aka soma shugaban abidai.
Ai da a kashe gaba ɗaya ko? Yau gara a kashe gaba ɗaya ya fi sauƙi. Ita ibada gaba ɗaya, wato ana ganin ya ake yin ta ne daga shugaban abidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban abidai. Allah Tabaraka wa ta'ala da yake son a san shi, yake son a bauta masa saboda a samu alkhairinsa, ba don a amfanar da shi ba. To sai ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine.